Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna yin magana ne akan wata da ilimi da ya shigo na yaƙini da kuma shari'a, da yadda za a iya fahimtar shi ilimi din a ƙarƙashin inuwar shari'a. Muna cewa ilimi in ya zama yaƙini, shi muke magana kai, wanda ya zama yaƙini shine hujja, ba ku tantance. Sannan kuma akwai mas'aloli masu yawa da suka zo a cikin wannan zamanin wayanda dole suna buƙatar amsa daga addinin musulunci. Kuma wannan shine dalili akan mu'jizan musulunci, kuma shine dalili akan khatamiyya. Mun sha mun faɗi haka. Ƙabiliyan mutane yanzu na su iya isti'abin dukkan mafahim na addini ga baki ɗaya, wato su iya fahimtar duka addinin, ba ɓangare-ɓangare kamar yadda ake aikowa da ba, da kuma ƙabiliyansu a kan su kiyaye shi ya zama bai bace ba kamar yadda yake faruwa a da, ko kuma ba jirkita shi ba kamar yadda yake faruwa a da, da kuma ƙabiliyan su mutane in ya zama cewa daga cikinsu akwai wanda za su iya yin aikin annabawa, shine bayanin shi addinin, wato fuqaha. Wa'annan guda ukun su ne dalilai akan khatamiyya, kuma su ne dalilai akan mu'jizan addini. Babu wata mas'ala da addinin musulunci ba zai iya warware ta ba, da ba zai iya fahimta ba, sai dai a samu tawaya daga wurin su mutane, daga wurin malamai. To kuma ba zai yiwu su dukansu ga baki ɗaya sun tawaya ba. Dole za a samu wasu wanda suka fahimci zamanin suka tashi zuwa ga mustawa ɗin mas'uliya. An lura yi. To nike cewa akwai wasu malamai waɗanda suke ba su yin bahasi akan maudu'i. Wannan daga baya na ce in Allah ya da zan yi magana akan shi in kuka tuna.